Shashi.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Dole ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan girki haka.
Yau ka manta girki na ne ni kan mai gida?
Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya ba.
Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko?
Ina zuwa.
Haba ‘yar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji, ba wani abu ba ne sirrin ɗanɗanon girki na in banda Dahir Kori. Dahir Kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sata hanya zai cika cikinsa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin Dahir Kori.
Dahir Kori kuma?
Dahir Kori shine sirrin ɗanɗanon girki na.
Gaskiya ne, Dahir Kori.
Dahir
Kori.
Tabbas ina mata masu son girkin siye ɗanɗano, ina mata masu son girkin siye daɗi, ina mata masu son girkin siye ƙamshi. Ku garzayo, ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida karki manta, idan kin je sayan Dahir Kori Foda za ki gan shi a mazubi na roba, za ki gan shi a mazubi na leda, akwai leda karama, akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari. Za su iya tuntuɓar mu a bar mu kamar haka: 07030303190 ko kuma 07011118367. Sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda, ko ne na ɗaya.
Yawwa.
Baba Dan Audu.
Sakatariya. Matso. ABC Black Tea kenan. Ganyen shayi mai daɗi, gamsarwa, sannan kuma yana ƙara himma. Ga naka.
Samun ana.
Me haka? Me ya faru da ɗaya hannun naka? To shi kenan. Tun da ka ɗauki wancan ABC ne, ga Salam Black Tea, shi ma nagartaccen shayi ne.
Gaskiya ne oga.
Nemi tagwayen ganyen shayi na ABC Pure Black Tea da Salam Black Tea domin gaggar ɗanɗano. Kamfanin Asulfan Herbal Company ke yinsa.
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Labarina, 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 Labarina.
Labarina, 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 oh Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina,
Labarina.
Tun da kika buƙaci ganina, to ya kamata ki ganni da kyau saboda in kashe miki ƙwarƙwatar idanki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma, na fito.
To.
Ya kika gani?
Ai ƙarshen yi kenan, Haidar. Amma wai ka bulbula turare. Ko da kwalbar ka juye ne?
Mom, ban fasa turaren nan sosai ba. Cas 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 kawai na yi fa.
To za ka wuce kenan.
Ki min addu'a cikin carbi biyu yadda idan muka yi ido biyu da ita ba ta buƙatar ta yi tunani sau biyu a kaina, kawai za ta amshi ƙudurina.
Baka da matsala. Mamu za ta yi maka addu'a insha Allah.
Yaya Haidar, zan raka ka.
Za ki raka ni ina? Ka ji wannan mom. So kike yi ta raba hankalinta biyu? Na fi so ta concentrating hankalinta yana kaina ni kaɗai. Amma barin je sai na dawo.
To sai ka
Yawwa.
Yaro na kenan. Ai ni na san addu'ata ba za ta taɓa faɗuwa ƙasa banza ba.
Ƙanwata, akwai abin da yake damun ki ko?
A'a, ba komai ya Lukman.
Tabbas akwai abin da yake damun ki, ki gaya mini. Duk duniya ba wanda ya kai ni karanta ki in san matsalar da take damun ki ta fuska. Definitely akwai abin da yake damun ki. Menene? Tell me.
Yaya Lukman, yau Haidar zai zo gidan nan.
Ke kika kira shi?
Ni na kira shi. Yaya Lukman, na fuskanci hankalinka ba zai taɓa karkatowa gare ni ba. Shi kuma Haidar kullum tuntuɓa ta yake yi. Ba dare, ba rana, kuma bai taɓa fashi ba.
Ummi, abu ɗaya nake so ki tabbatar min.
Ina jin ka.
Kina son Haidar har cikin zuciyarki?
Yaya Lukman, duk wanda zan so a bayan ka yake. To amma Haidar shi ya fi cancanta amincewa. Saboda a yanzu na tabbatar na rasa ka.
Wato Ummi, har abada ba zan manta da sanda kika nuna min ba a rayuwa. Kuma ina so ki sani ko kusa wallahi tallahi ban ƙi ki ba a cikin zuciyata. Only thing kawai Sumayya ta riga ta shiga cikin zuciyata kafin ke ne. Amma ina ƙara yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya yi mu jini ɗaya da ni da ke. Ko babu komai ‘ya'yana za su kira ki a matsayin Antinsu. Haka zalika ni ma 'ya'yanki za su kira ni a matsayin uncle ɗinsu.
Haka ne ya Lukman.
Kuma babu abin da ya fi wannan daɗi ni a gurina. Maganar Haidar kuma ai ba ma ke kaɗai ba, da ni za a tarbe shi. Saboda Haidar mutumin kirki ne.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce.
Ƙanwata, ina so ki kwantar da hankalinki, ki cire wannan abin a ranki. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mana. Kuka ba naki ba ne, kin ji? Kwantar da hankalinki, kin ji?
Bintalo za ta bar gidan nan. Domin ganinta da nake a cikin nan ƙara bakanta min zuciya yake, don haka za ta bar gidan nan.
Umma, ashe wani lokaci idan kika kalli ni bakin ciki kike ji a cikin zuciyarki?
Inda a ce iya jinin Rabi'u ne a jikinki, to ina mai tabbatar miki da wata ran zan iya jin ba na son ganin ki a idanuna.
Wannan tsanar ta yi yawa. Amma kin san dai Allah yana son masu yafiya ko? Umma, ki zamto mai yafiya a rayuwarki mana. Umma, dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi. Umma, ki haƙura ki bar Bintalo in dai har ni wani abu ne a wajenki.
Idan kuma na kore ta fa, za ki bi ta ku tafi tare ne? Ki matsa ki bani guri.
Umma, ba zan iya jure ganin a kore Bintalo ba. In dai har Bintalo za ta tafi to wallahi sai dai mu tafi tare da ita.
Kina nufin idan na kore ta za ki bi ta ke ma?
Eh Umma.
Ki ƙara faɗa min haka, kin ji ƴata? Ki ƙara faɗa. Ba zan iya ɗauka. Zan iya ba.
Umma, ki haƙuri, na tuba. Amma da Allah kan ki kori Bintalo, kin ga 'yar uwata ce. Kuma Bintalo ba abin da ta yi miki, don Allah Umma ki haƙuri.
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State.
A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Fi Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite, saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da power bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Katu Square, Niger Street a kanan mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai kadarta abin da ya so a lokacin da ya so. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima a kullum ƙoƙarinta shine ta kusantowa da al'umma magunguna kusa da su. Daga cikin ƙoƙarinmu shine na buɗe sabon ofis ɗinmu a jamhuriyar Nijar a cikin garin Damagaram. Wannan cibiya ta Alhikima insha Allahu tana ƙara sanar da al'umma a duk inda kake a faɗin duniya, magungunanmu suna iya iske ka cikin sauƙi. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Katsina zan zo cikin garin Katsina ni da kaina ranar 5 ga watan 11 zuwa ranar 8 ga watan 11. Zan yi aiki na tsawon kwana 3 da izinin Allah. Haka zalika muna sanar da al'ummar birnin Gusau a jihar Zamfara kiraye-kirayen da suke yi na cibiyar Alhikima ta zo musu. To wannan cibiya mai albarka ta zo, kuma za mu fara aiki ne a 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Kuma mun buɗe babban reshenmu a cikin garin Gusau a nan kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar garin Sokoto insha Allahu zan zo cikin garin Sokoto ranar 20 ga watan 11 zuwa ranar 23 ga watan 11. Haka zalika zan sake zuwa birnin Kano ta Dabo Tumbin Giwa a ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11. Za mu gudanar da ayyukanmu na ba da magani da izinin Allah. A duk inda kake a faɗin duniya kana iya kiran wannan lambobin waya kai tsaye, kuma za mu aika maka magani har inda kake. Muna matuƙar godiya da jinjina ga al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman mutanen cikin garin Damagaram. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Barka dai.
Salamu alaikum. Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gari?
Alhamdulillah, an fito lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Kar ka damu ƙanina, ka kwantar da hankalinka. Na san da gayyatar.
To masha Allah. Na gode sosai da wannan gayyata.
Haidar, sanda zuwa.
So kenan sanadin labari.
Ta nema magana.
Eh, oh, na gode sosai da wannan gayyata da kika min Ummi. Na gode sosai.
Mala Haidar, ina taya ka murna da samun yar uwata Ummi. Gaskiya fi sabilillahi na yi matuƙar farin ciki da gayyatar da tema. Kuma ina ƙara ashawarin naka cewa Ummi mutuniyar kirki ce. Matuƙar har Allah ya nufa ka auri Ummi, to Tabbas irin matar da za ka yi alfahari da ita ne.
Na gode sosai. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Ba komai wallahi. Ba komai wallahi.
Kuma ina roƙon Allah ya sa hakan ya zame mana alheri baki ɗaya. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Amin, amin. Amin, amin. Ni barin kuma Haidar, barin kuma godiya nake.
Eh, na gode. To na gode, na gode.
Ummi, sai na dawo.
Yawa.
Shikenan yayi Lukman, sai ka dawo.
All right.
Ummi,
Na'am.
yau shekara ɗaya kenan, da wata ɗaya, da sati ɗaya, da awa 6, da minti 13.
Da aka yi me kenan?
Da na fara ganin ki a bikin wata friend ɗinki da kika ji. Na yi ta ƙoƙari in samu attention ɗinki, amma hakan bai samu ba. Amma na yi iya ƙoƙarina wajen ganin na samu numban ki. Na yi ta kiranki akai-akai. Kin ƙi ɗaukan wayata. Na tura miki messages, kin ƙi replying. Sai na karkata ga Ubangiji, na ci gaba da roƙon Allah da ya karkato min da hankalinki ya zuwa gare ni. Amfanin addu'a kenan. Yau gashi Allah Ubangiji ya karkato min da ke gare ni. Au, sorry da Allah. Kar na zaƙi. Ban san abin da ya sa kika kira ni ba. Wataƙila kin kira ni ne ki min kashedi da kar na sake kiranki ko na ƙara tura miki message. Zan so na ji daga bakinki.
Ƙwarai kuwa, kamar ka sani, kiranka ne in gaya maka, kar ka ƙara kirana a waya kuma kar ka ƙara min text.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga yau, idan har kana son faɗa min abu, to na fi so ka zo da kanka. Ka faɗa min da muryarka da bakinka.
Ummi,
Na'am.
ga saƙona na farko ya zuwa gare ki. Daga muryata ya zuwa kunnenki ba tare da waya ba. Ina son ki. So na haƙiƙa. So da ban taɓa ma wani mahaluki a faɗin duniyar nan ba tun da aka halicce ta. Ummi, saƙona na biyu a gare ki. Zan zamanto madadin duk wani abin da ke sa ki farin ciki a cikin zuciyarki. Ba na son zuciyarki ta rinƙa raya miki cewa kin rasa wani abu na farin ciki a cikin zuciyarki. Na miki alƙawari zan yi ƙoƙari duk yadda za a yi in gan wajen ganin na faranta miki. Ummi,
Na'am.
zan zame miki madadin duk wani wanda kike tunanin ba shi da madadi a cikin zuciyarki. Ummi, saƙona na uku.
Ina jin ka.
Wato tun ranar da Allah ya sa na ganki, na ji a zuciyata ke ce matata. Tun ranar ban ƙara kula kowace ‘ya mace ba da sunar soyayya ko aure. Na kafa miki tracks kala-kala wajen ganin na shawo kanki, amma hakan bai samu yiwuwa ba. Amma na yi addu'a kuma addu'ata ta samu karɓuwa. Alhamdulillah, sai dai in ce Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na alheri, kuma Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya tsakanina da ke.
Shikenan Haidar, na karɓi dukkanin saƙonninka.
Idan dai kin karɓi saƙona Ummi, ina son ki maimaita abin da na faɗa a saƙona na farko da na fara faɗa miki.
Me kenan?
Kar ki ce min kin manta. Abin da ya fi komai mahimmanci a maganganunmu a cikin saƙona na farko.
To Haidar, ni ma ina son ka.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce.
Alhamdulillah.
Manufata mai kyawu ce a kayan ki karki makance.
Wato ba ƙaramin farin ciki ne ba da Ummi ta karɓi soyayyar guy ɗin nan.
Allah ko?
Yes. Ai Ummi ta cancanci ta samu mutumin da yake son ta tsakani da Allah kamar yadda nake son Sumayya. Wanda na yi imanin cewa a san Sumayya in mutuwa ne zan iya, ita ma Ummi ta cancanci ta samu mutumin da zai iya mata irin wannan sa.
Amma kana ganin ba kai kuskuren sakarwa Ummi wani ba?
Kuskure? Ha. Ai Sumayya ce kaɗai zan rabu da ita in damu ko in sakarwa wani ita in damu.
To ai already ita Ummi ta riga ta san ba soyayya tsakanin da ita.
Amma wallahi Lukman, da na san ba za ka auri Ummi ba, da ni zan nemi yarinyar nan. Saboda yarinyar ga hankali malam, ga ladabi, ga biyayya, sannan ga
A'a, ai wallahi tallahi ba zan yadda kai ka auri Ummi ba. Dalili kuwa da ba zan yadda kai ka auri Ummi ba, ba zan yadda ba a ce wanda nake tare da shi kullun shi zai auri Ummi, ba zai yiwu ba. Ai kaga kullun za ta ke ganin mu tare.
To amma ba ma haka ba. To yanzu ya ake batun maganar Sumayya?
Ana maganar mutum zuwa gidansu gaisuwa. Kafin sannan kuma za a fara maganar baiko. Ai nan ba da daɗewa ba ne.
Allah ya kyauta. Wai ni kam ya batun Presdo?
Kai da Allah, ya kake magana wani Presdo? Wa yake zancen mutum wanda yake da bashi da cikakken hankali? Bari ka jin gaya ma wani abu, ko shi baban Sumayya wallahi baya yin Presdo. Ita ma yarinyar ba ta san sa. Kuma duk mutum mai hankali a rayuwarsa ta duniya in dai auna zai, wallahi ba zai yi Presdo ba. Haba. Wannan ba na ma tunanin magana shi.
To Allah samu dace.
Allah ya kyauta.
Sa'a, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kin san kina kukan nan ni ma hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Ina ji ina gani wata banza za ta zo ta wargaza min fico na. Duk wata dama da ta nufo ni sai ta wargaza min. Haba dan Allah.
To ai ni abin da ke bani takaici wannan kukan da kike yi. Me yasa mu ba za mu yi ƙoƙarin ita mu sa ta kuka ba ne wai? Amma dole mu koya ba wannan baiwa Allah hankali. Dole mu koya mata hankali.
To wai me ya kamata mu yi musu Sumayya ne dan Allah? Gaskiya wannan karin ba zan iya haƙuri ba.
Mu jira mu gani. Idan ta karɓi aikin akwai abin da za mu yi. Amma da ta san abin da muke shirya mata, wallahi da ba za ta karɓi aikin nan ba wannan baiwa Allah. Ki daina damun kanki. Wallahi ko aikin nan ya ba hannunki, ita ma ba za ta yi shi ba. Kuma na gaya miki wannan magana, mu zuba mu gani.
Ranka ya daɗe, na kai masa buhun shinkafa 50, na masara 40, sai magi dunkulen sira katan 15. Sai ma me rashin?
Yawwa, sai man gyaɗa.
Yes, sai man gyaɗa galan 20 ne, 25 liters.
Good. Da kyau.
Wake ne buhu 12.
Okay. Yeah. Chief, nawa ya baka?
Ya bani miliyan 4, ya ce mun sauran sai ya shigar da kayan zai bani.
Kai farashin nawa ya baka?
Ni 1.2 ne aka bani.
Okay. Okay. Good job. Amma chief, abin da nake so da kai ba? A gaya wa ko order ɗin nan.
Yes, sir.
Kana ji?
Yes, sir.
Amma ƙara matse hannu. Kuma abincin nan ba lallai ne sai ya ji ingredients sosai ba. Na san ka fahimce ni.
Yes, sir.
Kuma kada a damu da cewa abincin tuwon ma'ana sai ya yi kauri. Ya yi shi sama-sama yadda.
Yes, sir, ai ana yin sa daidai ne yanda ba sai ya yi kaurin ba kamar yadda ka faɗa. Domin mun ce za mu yi shi yadda ya kamata ba za mu samu komai ba.
Ka ji ɗan gari, ka fahimci abin da nake magana. Chief, Tun jiya muke kallon bidiyon nan.
Sir.
Babu abin da bidiyon nan yake ƙara mana face tashin hankali.
Sa, sun san zaman gidan nan maleji ne, ba za su taɓa samun abin da suke so ba.
Sambo, lokaci yayi da ya kamata mu fara farautan wanda ya kafa mana wannan tarkon.
Sa, ta ina za mu fara? Bayan tun da al'amarin ya faru muke neman lambar wayan nan har zuwa yanzu an kasa samun ta.
Ai ko tana shiga ko ba ta shiga, ya zama dole mu neme shi domin sasantawa da shi. In har wani abu yake so ya zama mu masa, mu biya masa bukatarsa don wannan maganan ta wuce. In fa ba haka ba, kai fa kaga abun.
Labarin ya sauya.
Gaskiya ne sa. Domin ko wannan ba magana bace da za ka ɗauki ta kai ta gurin jami'an tsaro.
What? Jami'an tsaro?
Yes sir.
Kar ma ka sake saka wannan a ranka. Ai shine it's a great mistake da za ka yi ka ci za ka kai wannan abun wajen hukuma. What? Sambo, tun jiya rabona da bacci. Ko rintsa ban yi ba.
Ranka dai ana cikin wannan masifar ina bacci zai yi.
Ni da jama'a dan Allah, dan Allah, dan annabi ku taimaka mu. Ai yadda abin da kare tashi. Wannan rantsi da Allah ya tashi wallahi Allah baba na tsine mun na rantsi da Allah.
Da Allah kamar da shiru. Mu ma nan da ka gan mun nan iyayen ba barayi ba ne, ba mutanen banza ba ne. Kuma ma da kake cewa za a tsine maka ko ma ba a tsine maka ba, ai dukkan mu nan yanzu tsinannu ne. Babu abin da ya rage illa mu tuba ga Ubangiji.
Dan Audu, kar ka manta abin da kai mun koro ta sha. Ka jira in warke. Wallahi sai na ji ma rauni da har abada ba za ka manta, har abada ba za ka warke ba. Wallahi.
Ka iya bakinka. Don wallahi ina tausayin fateren sallah. Amma ka kama bakinka. Kai, kowa ka ga yare na gajere wallahi bai taka kunama ba. Ka san dan Audu kuwa? Kambal.
Yes, ya aka yi?
Sada.
Menene?
Ku ne nawa a gidan nan. Wallahi ina ba ku shawara tun kafin lokaci ya ƙure muku. Ku nemi mafaka. Ku nemi mafaka a gurina. Kada ku zo lokaci ya ƙure muku. Kada ku zo lokacin da babu sauran wani gurin mafaka a gidan nan ku zo. Wallahi ba zan tausaya muku ba. Amma ina gaya muku yanzu ku dawo ku nemi mafaka.
Kai Baba Dan Audu, ya kamata ka sani, rigima ba na tsoronta, neman ta ma nake, ballantana taka. Ina shirye da kai, kuma tsakaninmu da kai babu sasanci har abada.
Ai mu tsakaninmu da kai yaƙi ne kawai. Yanzu haka jira nake mu bar gidan nan, wallahi sai na tafka maka rashin mutunci. Dama kai ne sanadiyan kawo mu gidan nan.
Haka za ka faɗa? Ka manta abin da wannan ɗan iskan yaron ya yi? Waye ya kawo mu gidan nan? Eh, haɗa masa. Mun gama shirya dil komai da komai a raba kowa ya samu nasa akan 'yan kuɗin da ba su ta kara sun karya ba. Wannan matsiyacin yaron ya nuna rashin gida ba shi yau jawo muka faɗo nan ba.
Ai ni duk abin da ya yi wallahi daidai ya mun.
Za ku ga daidai. Shashan banza, shashan wofi. Za mu game da ku wallahi ina ba ku shawara. Allah ka ji na gaya muku.
Ya haka? Kai.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum. Wannan cibiya na iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga ko mai daɗewarsu a jikin mutum, muna ba da taimako ana warkewa insha Allahu. Muna ba da maganin da ya shafi ɓangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi ɓangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne.
'Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damunku kuna iya neman Annur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara.
Masturbation cleanser, wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar mazakuta ta ɗa namiji ko kuma ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta buɗe sabon ofishi a cikin garin Difa a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, anan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurinmu.
Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, kuma ku sha.
Ji mana.
Ya ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne ya yi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Namu ne, naku ne, abin mu ne mu sha.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ya ta asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mahalkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mahalkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baƙi iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malamin har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Haba ne ba, haba dalla. Ya za mu ina gadan cewa never, I will never ever let you to downgrade yourself into this state and level. Ta ya kamar kai faresto ko baturi ya kace su sai ka auro ta daga gasar jiwa ko wata yarinya ba za ta ina wahalar da kai har tana gwara gwara mana kanmu. Ne ba kawai ka watse da sumayyan nan muwa mu samu maka wasu sababbin kaji.
Dar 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 dar.
Shine. This is third time da na yi supporting ɗin maganarka. Wannan shine karan farko da na yadda da abin da ka zo da shi. Third time.
Ajawo. First time ake cewa.
No good no bad shugaba. Fi sabilillahi jagwa. Kamar shugaba a ce yanda yake da farin jini, ko 'yar gidan shugaban kai ko 'yar gidan Adana na kashoge ya gani ya ce yana so sai an bashi, amma ya tsaya makale wata bakan mace.
Shut up da Allah! Ba zan rabu da ita din ba. Na ƙi na rabu da ita. Are you out of your mind?
Za ka zo kalle ni ka ce wani rabu da ita? Na ƙi na rabu da ita. Daga yanzu duk wanda ya san cewar ba zai iya gaya min maganar da raina hankali na zai kwanta ba. Kada ya ƙara samun magana a cikin magana ta, ba na so. Ba zan yadda kowa yake so ba. Sai me?
So kake yanzu maza mutanen da suke rayuwar zamani mu rabu da kai da abin da kake so, ko yana da kyau ko ba shi da kyau, mu bi ka. Ne ban gina da wannan gadancin ba, ba kuma zan rabu da kai akan haka ba. Amma an ka ce lalle silent please. Ka dalla miya ka ana nan zaman ka zo ka inna kuka a sawun yakka ce ta baje.
Idan jagwado ba wanda zai tuna irin wannan zaman da muke yi.
Me maka tuna? Me wani?
Ka tuna dogon dari mana. An ba da rufai da kaga na duko nan ɗin an mun da kalan rufai da.
Ga zugun talata duk wata ana baka.
Kafin da ni jagwado.
Da Allah ku yi mana shiru da Allah.
To ya isa da aje sana'a ta tafawa nake bin ku kullun, ya za a yi min abin alheri ba zan ce an mun ba.
Kai ni fa bari ka ji in gaya muku. Ni fa ko shi daɗin ba sai da yayi haƙuri, amma ni ba zan yi yadda suke so ba. Wallahi, let's go da Allah. Mu tafi.
To mu dai.
Ni ba sai ya daura faida.
Me haka? Nawa nake binka? To mu je. Share mai. Ai na ƙarya ne. Kai fara uba bi zan sha.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da jin wannan labari. Wato Sumayya lafiya ta samu. To Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ƙaro nisan kwana.
Amin ya Allah.
A'a, Usman, Haladu, me kuke jira? Ku je ku shigo da kaya mana.
An gama ranka. An gama.
Ranka ya daɗe, kuma har da wata wahala haka?
Ai, Umma babu komai. Gida ai na kowa ne. Bai ma kamata a ce an mana godiya ba.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Muna godiya.
Amin amin.
Ranka ya daɗe. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da addu'o'i da ake mana kuma da hidimar duk da ake mana.
Babu komai. Ke dai Allah ya ƙara miki lafiya. Sumayya, abubuwa da yawa sun faru a rayuwar nan. Ƙaddarori iri daban-daban.
Wallahi kuwa, ai dukkan halittu ba sa rabuwa da ƙaddara. Wani lokaci ya zo maka a fari, wani lokaci ya zo maka a baƙi. A haka za mu ta rayuwa da su kuma mu tafi mu bar su.
Hakan ne ma ya sa na zo domin in ba da shawara. Ya kamata a yi amfani da lokaci kafin lokaci ya ƙure.
To.
Ya kamata a yi aure, a sami zuri'a domin a bar baya. Barin baya mai kyau shi yake sa a tuna da mutum sannan a yi masa addu'a.
Insha Allah.
Idan har an yanke shawara, to za mu so a ba mu dama. To duk da dai na san ba za ki so ki zauna a ƙauye ba, to amma za mu gina miki gida irin gidan da kike so domin ki ci gaba da zama a inda kika saba.
Amma ranka ya daɗe.
A'a, ba a saurin yanke shawara a irin wannan maganar Sumayya. Sai an yi shawara. Ki je ki yi shawara sannan ki yi addu'a. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
Yawwa, kai ga wannan.
Yalla bai, wannan na me?
Wannan kai ma ka ci darajar Ummi kenan.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah. Ya kake kallo na ne? Kai ma ungo a sa kati. Kun ci darajar Ummi. To.
Ta oga, Allah Ubangiji ka tabbatar mana kuma ya nuna mana lokaci. Ai anta Ummi taka ce oga. Kai, ha, Allah ya saka da alheri.
Kai sai dai in baka hannu ko?
Kamar ya ka bani hannu.
A ban gane barin baka hannu ba.
Kamar yana mun hankali. Kana nufin duk kuɗaɗen da ka raba ofis nan ina kallo ba ka bani ko sisi ba?
To kai inda karama ai kai ya kamata a ce ka dan ba su give away na taya na murnar na shawo kanta. Haba da Allah, ba girman ka ba ne, me haka?
Gaskiya ne. Mai haƙuri.
Yawwa, ka san an ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romo.
Gaskiya ne, na ga zahiri.
To, yanzu dai ya kamata a ɗan bi su da wani abu ko?
Lalle.
Ka ma rena mun hankali.
Ni dai gaskiya sarki haƙuri zan bayar, bana tunanin zan ci gaba da aiki. A nemi wata kawai.
Anya, ki dai ƙara tunani Sumayya, saboda kuna buƙatar kuɗin nan. Sannan zaman ki ambassador a wannan kamfanin zai ƙara miki daraja a idon duniya ko?
A dai yi haƙuri sarki. Me zai hana tun da Sa'a tana aikin nan a bata ta yi?
Wato abin da baki gane, mutanen nan sun ce in ba ke ba su sai dai su haƙura. Sannan kuma in fa aka rasa wannan abin to ta shafe mu har mu kamfani. Kenan kamar kin toshe wa sauran ma'aikatan wata 'yar dama da za su samu ko?
Gaskiya ne Sumayya, ba ki da hujja.
Umma.
A'a, kamar yadda na gaya miki ne, ba ki da hujja. Kin dawo lafiya. Sannan muryarki bata canza daga yadda take ba. Kuma masoyanki suna nan har yanzu suna son ki kamar da. To me zai hana ba za ki koma kan sana'arki ba?
Bintalo, me kike gani?
Anti Sumayya, kawai ki karɓa aikin nan.
To, ni dai haƙuri zan bayar sarki. Na yadda kuma sannan na wakilta ka akan aikin nan, duk abin da aka san cewa za a yi a matsayin ni duk na saka ka yi su. In lokacin signing yayi sai ka kira ni a kira mutanen a zo a zauna a yi. Na gode kuma Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da ka ƙara bani. Allah ya ji ƙan iyaye.
Amin.
Kar ki damu. Ko da yaushe dai ki zama mai godiya Allah. Wannan damar da kika ga kin samu ko da ni ko ba ni za ki same ta. Musamman in a rubuce take a allon ƙaddararki. A dai ci gaba da godiya Allah. Madalla.
To, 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 ranka ya daɗe, na fa gode da wannan ziyara. Allah ya ƙara arziki, Allah ya bar zumunci. Ai ni ma in Allah ya so zan zo ƙauyen, da yake ina da abokai da yawa a ƙauyen.
Ba komai, Allah ya kawo ka lafiya.
Amin ya Allah ranka ya Amin, amin.
Allah ya ba su mai lafiya.
Amin, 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 amin.
Na fa gode. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya.
To, sai an jima ko?
To, insha Allah,
Madalla, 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 madalla. Yawa.
To. La akbar. A'a. Wallahi sai yanzu na lura ba ƙaramin mutum ba ne. Allah. Allah, na gode maka da ka mallaka mani ya Sumayya. Allah, ba ni abin da zan ce maka sai na gode. Ikon Allah. Yanzu haka ita Sumayya ta turo shi ya zo ya gaida mahaifinta. To ni da nake ta kama kama ina bin wannan mahaukacin yaron. Ga wanda ya dace in ba wa ‘yata. Sarki guda. Ba zai ga Rabi liba sirikin sarki. Wallahi mutane ma suna gaishe ni kawai da ƙyar zan riƙa ansa. Barkan ku dai. Yawwa. Kai.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, A koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa. Product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila, da Super Isfahan, da Super Bilkis, da Sleek Carpet, da Atlas Carpet, da Royal Silk, da History Carpet, da Verona Carpet, da Crown Carpet, da Madrid Carpet, ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara, aka ce fidda uwa ake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam sallallahu alaihi.
Kawata. Stop da kina nan? Ina nan wallahi.
Allah sarki.
Sannan ki. Ke ko ziyarar baki ne?
Menene sirrin haka? Na ga sai wani ƙanshi kike yi. Menene sirrin ne wani?
Wai kina nufin baki san Momee Gombe turare ba? Da duk ya zaga duniya ga baki ɗaya kina nufin wai ke baki san shi ba?
Ina so ki ce min turare mai sunan?
To ke Momee Gombe da ake faɗa wasa ne? Babu inda turare mai suna na bai zaga ba.
A ina ake samun wannan turare?
A kasuwar Sabon Gari ake samun 'yan turare, ko kasuwar Kurmi, ko da Ƙofar Wambai. Ga masu buƙatar ɗaɗɗaya kuma za ku samu a shagunan da ke kusa da ku.
Mijina yana zuwa zan ci wasu tofa duk turaren da muke siya shi ne. A je a nemi Momee Gombe body spray.
Ai duk turaren da kuke shafa fa aikin banza kuke shafa, ko shafa Momee Gombe spray shine asalin turare.
Ko za ki ƙara mu?
Na baki biyun ma bai ishe ki ba sai na ƙara miki.
Ina samari da 'yan mata masu son ba mu junansu nishaɗi.
Amarya da uwar gida, da ƙawayena, da maza da mata.
Ku je ku nemi Momee Gombe body spray.
Ina masoyana na faɗin duniya irin su Kamaru, Chadi, Nijar, duk a inda kuke za ku samu wannan turaren mai suna Momee Gombe Body Spray. Don neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu ta wannan lamba kamar haka.
Ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya.
Usman.
Allah ya taimake ka.
Usman, ina son Sumayya. Kuma kullum zuciyata tana ƙara santa. Ba zan iya daina son Sumayya ba, Usman.
Ranka ya daɗe, ai duk cikin manemanta ka fi su daraja da kima da mutunci a idon duniya. Sannan ka fi su ilimin addini. Ranka ya daɗe, hatta kwarjini da kyan fuska da ado duk ka fi su, ranka ya daɗe.
Dakata Usman. Ya isa. Su ma da akwai abin da suka yi.
Babu, ranka ya daɗe. In ma akwai, to ni hankalina ba zai iya tunanowa ba.
Usman.
Allah taimake ka.
Zan nemi auren Sumayya da dukkanin abin da na mallaka. Ba kuɗi ba ne takamar abu, to za a nemo su.
Allah taimake ka. Ai kuɗin ma akwai su, sai dai an ce kogi ma bai kiyayyafi ba.
Hello. Assalamu alaikum. Lauya.
Na shirya sai da wannan gonar. Ka je ka samu wannan mutanen, ku yi magana da su, su zo a yi ciniki.
Sumayya ta dawo. Oh my God. Rukayya.
Lamari ya kake? Ka ga Sumayya ko?
Sumayya ta dawo. Na mugun jin daɗi. Wow.
Sa'a?
Na'am.
Ya naga kin yi wani ƙiba ne haka, kin yi kyau abinki. Ko dai kin yi aure ne?
A'a, sai niyya.
Sai dai niyya ko?
Mm.
Kin ga Sumayya, mu je, na ga alama ba kowa bane ya fara.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce a kan ki
Yes, honey. Kukan me kike kuma?
Sumayya ne ta shiga ofis yau. Za ta yi signing contract, za ta zama BNS ambassador. Ka taimake ni garkuwa. Ko me ma a mata? Ko raba ta da duniyar ne za a yi wallahi. Yarinyar nan za ta iya zama ajalina.
It's okay. Kar ki damu, kin ji? Kar ki ruɗe kuma ki ta magana a ko'ina. Su da kansu za su soke contract ɗin. I'll call you back. Kin ji? Ko kuma bari ma kawai in kun dawo zan zo gidan in same ki in kun taso. Kin ji? Hello? Magana nan da muka yi da kai a baya. Ina ganin lokaci ya yi. Zan ma text zuwa anjima kaɗan. Okay.
Waye?
Sani ne, sarki ne yake kiranki.
Me zan yi?
Kowa ya haɗu za a yi hotunan celebration ɗin contract ɗin nan ne.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.
Me kuma ya kawo ku gidana? Me kuke da buƙata?
Da alkhairi muka zo. Mu shiga cikin gidan tukunna zaka ji koma me.
Eh?
Mu je mana. A za ka wani sa mana na jiya mu.
Ya na ji abincin yau akwai canji a gidan nan.
Tukuna ma sai nan gaba kaɗan wallahi in gaya maka nan gaba abincin da zaka ci a gidan nan ko abincin gyatu maka sai haka.
Eh?
Allah kuwa.
Akwai ayar tambaya a ciki. Anya kuwa oga in charge kwana biyun nan lafiya? Kalle shi fa yadda ka san wanda kwai ya fashewa a ciki, kwai tsewa fa baya iya yi, tafiya ma da ƙyar yake yi.
Ku dai ku jira sai nan gaba kaɗan wallahi.
Ko baba ka fara sako ba ma mai ne. Allah baba. Wannan tafiyar taka ai tafiyar yanci ce baba.
Ba abin da ke damun oga in charge ko kun lura.
Dare ɗaya.
Ai ba ma oga in charge kaɗai ba, har da chief. Dan tun jiya kaman akwai abin da ke faruwa. Dan in ka lura da oga in charge ma ko uniform bai canza ba.
Gaskiya ne.
Jiya ni ma na lura cewa Oga Sambo haka ya fito kafarsa ba takalmi. Kai da gani ka san wani abu ya faru a gidan.
To gaskiya ne. To amma ba kwa lura yadda abincin gidan ne ya zama daga jiya zuwa yau?
Eh, gaskiya
ya canza.
Ka gama tsotsa gishirin daudar hannunka ka ce ka fi zabo ya yawa.
To ya zan yi?
Ka san nawa ne ana?
Ban sani ba, don ban da alaka da su.
Dadi gaya masa.
Dare biyar muka keta muka cinkushe su cikin angaren nan. Idan kanka ya kulle sai mu ɗora jakunan kaman gala. Idan ya buɗe kuma sai ka ba mu sadakin mu mu rawa mu ƙara gaba fata lafiya na ma lafiya.
Is it? Kai masa gwari-gwari.
Miliyan 5 ne a cikin cash.
To ni me ya haɗa ni da miliyan 5? Ban da wata alaƙa da miliyan 5.
Kabba ka bari kanka ya kulle fa.
Mahaifina ya gaya min saƙonka, ya ce min ka zo ka ce sai na zo gaban ka na durƙusa na nemi gafararka.
Shakka babu. Matsawar kana son ‘yata da aure, to ya zama dole sai ka zo ka durƙusa. Ka yi man biyayya.
Naira miliyan 5 ce na kawo maka akan ka janye magana ka na ƙudurin sai na zo na durƙusa a gaban ka.
Kana nufin na sai da biyayyar da za ka yi min kenan a matsayinka na mai neman ‘yata aure kenan? To bari ka ji Ali, duk da son kuɗina, ni Rabi'u nakan yi ƙoƙarin ganin na tara mutuncina. Kai ka sani, dukkaninku nan mun sani a lokacin da na rayuwa gidan ɗanka.
Ya rufe su, rufe su, ka zira hannunka, na san ka da son zuciya, rufe.
Sarkin gida, duba da kyau. Miliyan 5 ce fa a ciki kuma na real money.
5 million.
Ko miliyan 1000 ce, Ali, sai ka zo gabana ka durƙusa. Kuma barka ji sharaɗin durƙusawa. Sai na bi duk wasu waɗanda muka yi rayuwar gidan ɗankan da suka samu ‘yanci, waɗanda ka wulaƙanta ni a gabansu, sai na gayyato su sun zo ƙofar gidan nan. Kai ba su ba, har makwabta nan da kake zuwa ƙofar gidana kai min karan tsaye, sai na gayyato su ka zo gabana ka yi rarrafe ka durƙusa ka bani haƙuri. Wannan shine sharaɗin.
No! Rabiu! I can't do that.
Aljan, sai wasan mu na bara. Bana ma ya dawo. Baba ta.
Menene?
Gaba, umarninka kawai muke jira. A ciki za a fara ma ko da muƙamuƙinsa za mu fara?
Yau ne zan baka umarni.
Dan Allah ku yi haƙuri. Bai muku komi ba, kar ku taɓa shi dan Allah.
Ke ya jiya mu muna daraja mata annan mutumin haki ce bai mana ya saka ni na shiga baksal da Hausa inna a kurkuku ba tsayuwa ba zama ya fi so 10. Ya sa ne sati ban ci abinci ba daddoniya ba mai hana na in more ka yau sai mai duka wallahi.
Talatuwa, rabu da su, su yi duk abin da za su yi, duk abin da kai niyyar yi mani yau ka yi. Sai dai ka sani shi uban gayyan naku sai ya fi ku jin zafin abin da kuka yi min, don wanda yake yi don ita sai ta fi ni jin zafin dukan da kuka yi min.
Ai kai za mu more ba Sumayya ba. Lokacin da kai ka sa aka more na a kurkuku Sumayya tana ina more kaza. Na rantsi.
No, daddy, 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 wait, wait. Suki shi, cika shi, cika shi, kai ma cika shi, cika shi.
Rabiu, ka faɗi ko nawa ne kake so zan baka a matsayin maimakon ko da na auri Sumayya kaka kuskura ka tsarin cewar ni Firas zo zan iya zuwa gaban ka in nemi gafara.
Ali, wallahi Ali, wallahi Ali kayi tsararo, kuma har abada matsawar ba za ka yi ma aure biyayya ba, matsawar ba za ka yi man biyayya na mai neman aure ba, har abada kai da Sumayya sai ka yi biyayya aure, sai ka durƙusa.
You are lying! Ƙarya ne! Ƙarya ne!
Bari na riƙe wajen
Rabiu! Allah ku buɗe mun ƙofar gidan da Allah mu fita.
Ko takwaitin za a ban ba zai kai yawan wannan ba. Kai wa kanka. Allawa. Za ka yi.
San fa ni ma fa ba gaja ba ne tun da shi gaja ne.
Zan fidda ku riƙe kai dama annan ka take. Gajanci ne na fita da fita zan fidda kai ni gaba.
In muka tafi tsarmiya za ka mun.
Ba zan ma ba. Ai ba na bin ka bashi yanzu. Mu tafi dan uwa.
Kai, waye ne a wurin da Allah? I don't want to see anybody da Allah. Ba na son ganin kowa, ko ma waye tafi, ba zan ga kowa ba yanzu. Ba na son matsala da Allah. Na ce ba na son ganin kowa, waye ne? Ah! Please get out of my office. Ah?
Officer in charge. Ni fa alheri na zo maka da shi ba sharri ba.
Baka da hankali ne? Za ka shigo ofis ina, ka zauna a kujeran baki na? Okay, you even cross your leg on my chair. Kai, waya nan? Who is there? Wani officer ne a wurin nan? Shigo.
A officer, da za ka ji shawarata, kar ka bari wani ya shigo ya shiga cikin al'amarin nan, balanta ne san abin da muke ciki.
Kai, gaya mun. Me ka taka kuma me kake ji da shi da zaka shigo har ofis ina kana mu rashin hankali? Gaya mun, kai nake tambaya, me ka taka?
Abin da nake gadara da shi shine na san abin da ke damunka kuma ina da masaniya dangane da bidiyon da aka turo.
Na faɗo shi to ƙarfi na faɗa ban so ai yayye ban so ai na ce ban so ai dama labarin duniya kenan, wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa,